أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Barkanmu da warhaka, barkanmu da yamma, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar Sadiq, ɗaya daga cikin consultant ɗin wannan Diamond Project, wanda kamar yadda kuka sani mu ne iya ƙoƙari na koda yaushe shine mu ga yadda za mu iya fassara wasu daga cikin training da muke da shi da zai koyar da mu wannan kasuwanci, mu yi ƙoƙarin fassara shi da Hausa domin kuma al'ummar su amfana da wannan damar, right? So yau za mu yi bayani akan wani training. Wannan training na ɗaya daga cikin training da kamar ni nan ya taimaka mun a wannan kasuwancin. Na fahimci wannan abun ya taimaka mun sosai a wurin gina kasuwanci na. Kaga akwai abubuwan da in ka fahimce shi kuma ka san shi kuma san cewa zai faru ko zai faru a kasuwancinka, kaga kenan za ka iya ƙoƙarin ka yi avoiding ɗin shi. Amma kaga duk abin da ce ba ka sani ba kuma san cewa zai faru ba, za ka ga ko da ya faru za ka ga ka ji wani ba daɗi a ranka. To kaga wannan bayanin zan mana nan shine bayanin na fahimta kuma da na zo na fara fuskantar shi a kasuwanci na, kaga ban sha wani wahala ba tunda na san cewa wannan abun zai faru, right? Wanda wannan training ɗaya daga cikin legends, jagorori ke wannan kasuwancin a duniya ma, ba wai a Najeriya ba, a duniya, wanda an fi sanin shi da suna Matt Morris, shi ne wannan bayanin, right? Wanda yau za mu yi training ne akan abin da muke cewa wai four greatest enemy to success in network marketing. Me ake nufi da enemy? Za a ce maƙiyinka kenan ko? Zai ce to akwai, zan ce a wannan kasuwancin akwai abubuwa guda huɗu, zan ce kai za ka ɗauke shi kamar maƙiyanka ne wanda za su hana ka yin nasara wannan kasuwanci. Abubuwa guda huɗu da suke hana mutane yin nasara a kasuwancin nan, in dai ba mutum bai lura da su ba kuma ya ƙoƙarin avoiding ɗinsu ba, in ka biye ma wa'innan abubuwa guda huɗun nan za su hana ka yin nasara. Kaga an cewa wannan mutum maƙiyinka ne, ka ƙoƙarin ka shine ka guje shi, ko ba haka ba? Ƙoƙarin ka kenan ka guje shi. Amma kaga wannan abubuwa guda huɗu zan mana lissafin su nan fa, ba za ka yi gudun su ba wannan kasuwancin. Kawai iya ƙoƙarin ka kawai shine me ka yi embracing ɗinsu, ka san cewa za su faru. So ko da sun faru ɗin, kaga ba za ka ji ba daɗi a ranka tunda ka riga cewa zai faru, kuma ga abin da ya kamata na yi domin me na guje ma wannan abubuwan. Don wannan abubuwan ko wannan abubuwa guda huɗu zan lissafa su ne mai four greatest enemy a network marketing. Wannan abubuwa guda huɗu da zan lissafo su ba za ka yi gudun su ba. Kaga wani zai ce, "Oh, na san wannan abun ko kaga kenan na yi ƙoƙarin na san wannan abun zan guje shi so da ba zai faru ba." A'a, wannan abu ba yanda za ka guje, dole zai faru. To kaga kenan in ka san shi, to ko da ya faru ɗin ba za ka ji wani ba daɗi a ranka ba tunda ka san cewa wannan abun zai faru, ka riga ka sani. Ina so ka fahimci sa aka ce musu four greatest enemy da turanci shine me, zan ce abubuwa guda huɗu, ko zan ce maƙiyinka kenan ko maƙiyanka guda huɗu a wannan kasuwancin. Abubuwa guda huɗu da in ka biye musu za su hana ka yin nasara a wannan kasuwancin. Right? So zan fara ba tare da ba su kamar yadda ce ma kaga wannan abubuwa guda huɗu zan lissafo su ɗin, ba wanda za ka ce zan yi gudun su ba ne, oh, zan yi ƙoƙarin in yi avoiding su ba zai, a'a, bayan za ka yi duk yanda za ka yi a wannan kasuwanci, duk yanayin me za ka zama a kasuwancin nan, ko da za ka zama top leader, wannan abubuwa guda huɗun dole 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 zai faru da kai. Ko me za ka zama a wannan kasuwancin. Right? So kaga kenan yasa ce wannan abu ba za ka ce za ka guje su ba, a'a, sai dai ka san su, in ka san su ko da sun faru ba za ka ji daɗi ba a ranka ba. Right? So na farko shi muke ce mai deception. Mene deception? Za ce kuma yaudara kenan ko yaudara da a Hausa za ce deception ma'anar shi yaudara da Hausa. Me ake nufi da yaudara wannan kasuwancin shine me, a yayin da ka fara wannan kasuwancin, right, sai ka fara let's say gayyatar mutanenka zo su ga wannan dama, wataƙila ka ga wannan kasuwanci ka son kai ma ka gayyaci mutane zo su ga kasuwancin. A yayin da ka fara gayyatar za ka mutane sun fara, "Oh wow, ah, wannan dama, ah, insha Allahu zan zo. Oh, ba office su a wuri kaza ba, insha Allah, ah, kai gaskiya ina farin ciki da wannan dama, ina farin ciki da ka saka gayyace, ina farin ciki." Kaga wannan mutum ya nuna farin cikin shi da sunan cewa zai zo, amma za ka yi mamaki kuma ka zo presentation ɗin kuma ki zuwa. Muna ce mai deception. Ko wani ma zai ce ma haka kada muna hanya gani nan zuwa, ina hanya gani nan zuwa. Oh, ba wuri kaza ba ne office ɗin yake ba, insha Allah ina nan gani ina hanya zuwa. Za ka yi mamaki ka zo ma kana kira shi ma waya ki ɗaukan wayan ka. Duk muna ce mai deception. Abu na biyu kuma, wataƙila ko wani ma ya zo presentation ɗinka ya fahimci abin, sai ma ya ce ma ya ma alƙawarin cewa kar ka damu, ina komawa gida zan je in biya kuɗi na zan fara. A'a, kar ka damu, gobe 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 na zan zo in biya kuɗi na. Amma za ka yi mamaki ka koma kuma kana kiran shi a waya ya ƙi ɗaukan wayanka. Ana ce mai deception. Ko ma ya ganka hanya mai canza hanya, ana ce mai deception da a cikin wannan kasuwanci. To haka kenan shine yaudara kenan wannan kasuwanci. Oh, sun ma alƙawarin cewa za su zo, oh, sun ma alƙawarin cewa za su je su biya kuɗin su, oh, sun ma alƙawarin cewa insha Allah wannan kasuwancin da ni za yi kasuwanci nan, amma yana komawa gida kuma ga ya canza baki. Zo ma kana kiran shi ma waya ya ƙi ɗaukan wayanka. To da turanci muna ce mai deception. Yaudaran kenan, sun yarda cewa za su yi kuma suka ƙi. To haka kenan in ka fahimci wannan abu, ka san cewa wannan abin zai faru da kai wannan kasuwancin.
Yes, za su mutane za su ma alƙawarin cewa, oh, ka gayyace zuwa taro, su ma alƙawarin cewa insha Allah zan zo, kuma suke zuwa. Wani mai ce ma, a'a, ka damu, ina hanya. Daga cewa ma ina hanya, za ku ma kana kiran shi ma bai kira kuma ka kuma. To ga kenan, kamar yadda faɗa mana, wannan abubuwan kasancewa zai faru din ka kenan, ko da ya faru ba za ka ji daɗi ba a ranka, tunda ka cewa zai faru. Yanzu zai faru da kai wannan kasuwanci, ko waye kai wannan kasuwanci, ko wani irin mataki kai wannan kasuwanci, still wannan abu zai faru da kai. Deception. Abu na biyu kuma shine mai rejection. Rejection shi muke ce mai ƙalubale, shine a yayin da zaga wannan shine zaga mutane suke kuma suna ma dariya ma kasuwancin, ko ka nuna mutum kasuwanci ma ba zan yi ba, I'm not interested, ko gayyaci mutum ya ce ma kar ƙara kira na ma kuma. Rejection. Ah, dama saboda wannan abin ne ka gayyace ni, da zan ce ma saboda wannan abin ka gayyace ni da ba zan ma zo ba. Yanzu da hankalin ka gaje kana wannan abun, muna ce mai rejection. Rejection. Ko mutum ya ce a ka nuna mai kasuwanci a ni ban da interest, ba zan yi ma ba, ba zan yi ba, ba zan yi ba. Rejection. To zan ce wannan abubuwan za su faru da kai a wannan kasuwanci, right? Za ka samu deception, za ka samu rejection. Sai abu na gaba shi ke ce mai dream stealers. Me dream stealers? Shine zaka ga wayannan mutane kaga ka nuna musu wannan kasuwancin, wani zaka sun nuna ma cewa a'a, alhamdulillah, wannan dama ne fa mai kyau, amma sai ga kuma me daga baya kuma zo sun zo da kai suna ma wa'azi, suna ma nasiha, a'a, wannan abin kaje ka fara yi kenan, ai ko wani kaza ma shi ma yayi ba abin da ya samu, wani kaza ma na san ya biya kuɗin shi ma, ko wani kaza kai yanzu kai yau kake cikin kake wannan garin ana ta damfarar mutane, kai ka fara wannan abun, anya kuwa kaza kaza. Muna ce musu dream stealers. Dream stealers suna ƙoƙarin su faɗa ma abubuwa da zai hana ka yin abin da ya kamata ka yi. Dream stealers, right? To ka kenan na uku kenan. Sai abu na huɗu kuma sai muke ce mai rejection, eh sorry, attrition. Abu na huɗu kenan, attrition. Me muke da attrition a wannan kasuwancin? Attrition, zaka wani ma bayan ka auna mai wannan daman ya zo, ya amince ya zo, da ya zo kuma ya fahimci abin, bai yi rejecting ɗinka ba, bai gaya ma wani abubuwan zai hana kan kasuwancin ba, amma kuma sai ya fara kasuwanci har ya biya kuɗin shi ma ya fara. Amma ka san abin mamaki kuma, bayan kwana 2 kuma kana ga shi ya biya kuɗin shi fa, ya biya kuɗin shi, muna so ya fara kasuwanci, ya yi namu da kasuwanci har ya biya kuɗin shi, amma bayan kwana 2 kuma ka zo kana kiran shi zo ku ci gaba da kasuwanci ma, ni na fasa, ba zan yi ba kuma, na yafe wannan kasuwanci, ba zan yi ba kuma. Muna ce mai attrition. Shi ne mutum ya shiga kasuwanci, ya ce zai gina kasuwanci, bayan kwana kuma ya ce ya hakura, ya yi quitting, ba zai yi ba kuma. Attrition. So kaga kenan wannan abubuwa guda hudun nan, in ba kai ƙoƙarin gaban ba ka fidda hankalin ka kai ba, za ka ga me za su hana kai kasuwanci. Tunda yanzu misali, in ba wanda ya kai hankali nesa ba, ka gayyaci mutum ya ce ma zai zo, sai yake zuwa. Ka fata, ah, anya ko wannan abin ko zan yi nasara ciki kuwa? Gashi wannan ba da nake tunanin cewa ma wannan fa yana da ni nake tunanin cewa za mu yi kasuwanci da tashi, gashi ma na gayyace shi ma yake zuwa. Ina ta cewa wannan abokina ne, ah, wannan dan uwana ne, wannan wana ne, gashi na gayyace shi ma yake zuwa. Ko ya ce mu zai je fara, kuma ya je ma bai yake biyan kuɗin shi ma. Na zama ina kiran shi ma waya yake ɗaukan waya na. Ko haka kana cewa na biyu shine me? Rejection. Shi kana cewa wannan dan uwana ne, wannan abokina ne, an nan mai kasuwanci ne, zai kasuwanci, sai daga baya zai ce ma bai da interest, ba zai yi ba. Sai dream stealer. So kila kuma zo ne kuma yana ma nasiha, ko wani kaza yayi bai nasara, wani kaza yayi bai nasara, wani kaza. So kaga daga nan sai fara tunanin ha, daga nan kuma sai attrition. To kaga wannan abubuwa guda hudun nan, in fa ba kai hankalin ka nisa ba, za su bar kasuwancin nan. So amma kamar yadda faɗa ma, in dai ka fahimci cewa wannan abin zai faru, ka kenan ko da ya faru ba za ka ji daɗi ba, ba za ka ji wani ba daɗi a ranka, tunda ka cewa zai faru. To ka ko da ya faru, kamar yanzu misali ni a wannan matakin da ke kasuwancin nan, wannan abubuwa guda huɗu ko wanne ya faru sai dan fashe da dariya. Why? Dan mutane ke dariya saboda me? Dan yasa nake dariya? Saboda shi wannan nuna mai kasuwancin nan bai fahimci wannan damar ba sosai, shi yasa yake wannan abu. Tunda ni a tunanin fa a koda shi ne mai duk wannan mai kasuwanci nan, ni a tunanin kamar ina son taimaka ma rayuwar shi ne. Yes. So ga kenan in ka ɗauki fannin ka, in ka sa tunanin ka matsayin cewa duk wannan mai kasuwanci yana son taimaka ma rayuwar shi ne, to wannan abun ba zai dame ka ba. Amma dai kana tunanin ka cewa wannan ke mai kasuwancin nan kuma zai taimaka ma ne, don yawan mutane da suke tunanin kuma a'a, in ya shiga kasuwancin ya taimaka mutum zai samu kuɗi in yayi connecting. So za ka kana jin, amma ka cewa za ka taimaka tun yau duk wanda kuma mai kasuwanci ne fara kasuwanci ne, taimako kake son kai mai. Tun yau alhamdulillah in ya fara gina kasuwancin shi, ya fara yin nasara wannan kasuwanci, ya fara samun kuɗaɗe a kasuwancin nan, ko naira 5 ba zai baka ba. Ka kenan taimaka mai kai. To kenan ka sa wannan abun a ranka cewa taimaka mai za ka yi a kasuwancin, ko da deception ya faru, rejection ya zo, dream stealer su zo, attrition su zo, ba ka ji ba da ranka ba, you still keep on moving a kasuwancin ka, right? So abu na gaba da son fahimta shine me? Suka ji kaga a wannan kasuwancin, me zai sa mutum ya fara kasuwanci na kuma ya yi quitting, ya ce a na hakura, ba zan yi kasuwanci ba? Suka ce abu na farko shine me?
Short term thinking. Me muke da short term thinking? Shi kana cewa me zan samu a yanzu nan, baka kallon me zai faru nan gaban ka gina kasuwancin. Kaga mutane da yawa da suke zaga mutane ya fara kasuwanci ne, quitting kasuwancin nan. Me dan sai ke quitting? Sai mai baya kallon abu da zai faru da shi nan gaban ya haƙuri ya gina kasuwancin. Shi abu da yake tunanin cewa me zan samu yau, me zan samu gobe a wannan kasuwanci. Ba tare da fahimci cewa kowane kasuwanci ka sani a duniya sai an gina shi tukun ba. Ga ina inda kana short term thinking, oh, ta zan fara samun miliyoyin kuɗi a cikin kwana 2, ko nan da sati 2 zan fara samun kuɗi, zan fara cash out. Ka kenan ba fara cash out ba a cikin kwana 2, a cikin sati 2, ka san me zai faru da kai? Za ka yi quitting. Amma ka saba ga cewa a wannan kasuwancin fa kasuwanci ne suna son baka yana kamar nan da shekara 3, shekara 4 in gina shi, in ga me zai faru nan da shekara 3. Ka kenan ko da wannan abubuwa guda huɗu da lissafo sun faru da kai, ba za ka yi quitting ba, za ka tafi ba. Saboda me? Oh, na fahimci wannan kasuwanci ba sai na gina shi. To ga kenan in dai zan shekara 4 in gina shi kenan, a'a, insha Allah zan yi nasara wannan kasuwanci. Kamar kana da short term thinking, kai kullum tunanin ka me zan samu yau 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 nan, gobe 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 ɗin nan. Ka kenan in dai mutane ba su ka gayyaci mutane ba su zo ba, za ka ji ba daɗi a ranka. In suka zo suka ce ma ba za su yi ba, ba za ka, tunda ka san me, kana da short term thinking, me zan samu yau ko gobe kake tunani. Ba ka cewa ya zan yi gina kasuwancin, fahimci ma ya zan koyi kasuwancin in gina shi. Right? So haka kenan wanda suke da long term thinking, su suke da wanda suke zaga sun da su suke koyan kasuwanci a hankali hankali, suna koyan kasuwanci, suna fahimtar kasuwanci, suna gina shi. Ga wanda ke da short term thinking, me zan samu yau gobe gobe, ba za su ma nasu su koyi kasuwanci ba, su fahimci a kasuwanci ke, balle ma su gina shi. Right? Abu na biyu kuma shine me? Easy in, easy out. Me ake da easy in, easy out? Shine a zan ce, oh, nawa na biya kuɗin? Ba 70,000 na biya ba. Kai da Allah, ba ai ba yau na fara asaran kuɗi ba, don na yi asaran 70,000 ba wani abin damuwa ba ne. Ka kenan duk mutane suna ga mutane ba sa yin nasara wannan kasuwanci, dalilin za ga mutane suke barin kasuwancin nan. So suna kallon abin da suka biya ba wani kuɗi wani a za gani ba ne, 70,000, to ba 190,000 ba ne, a ba ya sunan shi ba ne, ko kuɗin ba wani yawa, kuɗin na biya bai kai 200,000 ba, oh, bai kama miliyan 1 kai, da na ba yau na fara asaran kuɗi ba, don na yi asarar miliyan da wani abu ne, yadda Allah ya kaddara kenan. To kaga wannan abubuwan ina cikin abin da ke sa mutane ba sa yin nasara wannan kasuwanci because of what? Easy in, easy out. Ba wani kuɗi ake kashewa sosai don farawa ba. Sa mutane suna kallon kai ba yau na fara wannan na biya 70,000 kai da Allah, da na yi asarar shi ba wani abin damuwa ba ne. Ina son fahimci wannan abun. So yana cikin abin da ke hana yin mutane yin nasara wannan kasuwancin. Abu na gaba kuma shine mai treating it like a hobby. Rashin ɗaukan kasuwanci da muhimmanci, kana kasuwanci ne kawai duk lokacin da ga dama in yi, in ban ga dama ba zan yi ba, ka ɗauke shi kamar kai ba da kasuwanci wanda muhimmanci ba. Rashin ɗaukan kasuwanci da muhimmanci yana hana mutum yin nasara kasuwanci. To da za ka ce ma yau ka yi, gobe ba za ka yi ba, ka ɗauke shi ma kamar wani abin wasa, ba za ka taɓa yin nasara ciki ba. Yin wannan matsalar kowane irin kasuwanci ne, ba wannan kasuwanci ba, kowane irin kasuwanci kake a rayuwarka. In dai ba ka ɗauke shi da muhimmanci ba, ba za ka yi nasara ciki ba. Right? Abu na gaba kuma da zai hana mutum yin nasara shine contented with good life. Ko kana cewa kai ni alhamdulillah, me nake buƙata ma a rayuwa kuma alhamdulillah. Ah, ina da dan gidana, cefane da bana rasa yin cefane, ci sha alhamdulillah na samu, to bana buƙatar wani abin ci gaba ba. Yana hana mutum yin nasara wannan kasuwanci. Ba tare da sanin cewa mai in kai ƙoƙari ka gina wannan kasuwanci akwai mutane da zaka taimaka ma rayuwarsu ba. Yau dan kana kaga yana cikin abin da ke cutar da mu, mutum kawai dai zai samu niyyar cin sha shi kenan ya wadata, ba za su fahimci cewa yau ko da kana ci kana sha, kamar cewa akwai wani na kusa da kai wanda ci da sha na gagaran shi. Ka kenan kana bukatan kai ma ka yi nasara a rayuwarka, samu kuɗaɗen domin ka taimaka ma wasu. Kan kana samun maƙudan kuɗaɗe sosai, ba wai dan kan karan kanka ba, don kullum na faɗa mutane cewa yau ko nawa kake samu a rayuwanka, highest ka gina ka zauna a cikin gida guda ɗaya, ko da kana gida sun kai 100. A cikin gida ɗin kuma highest ka kwana a cikin ɗaki ɗaya, ɗaki ɗaya ma gefe ɗaya. To ka kenan yes, kana da iya alhamdulillah Allah ya wadata ka, alhamdulillah. To amma tambayar da zaka ma kanka, mutane nawa zaka yi taimaka musu su ma suka yi wannan matakin? To amfani wannan daman kenan. To ka kenan in dai kai kana tunanin abin da kai ka samu, oh alhamdulillah ni na samu, contented, ba ka kallon abin da wasu zaka yi taimaka musu, ka san me zai faru da kai? Zaka bar wannan kasuwancin, you quit. Wanda kullum kana kallon cewa na samu ni ba damuwa, ka ke maka kallon wayanda zaka iya taimaka ma rayuwarsu kenan. Ina son fahimci wani abu. So kaga wayannan abubuwan suna da daga cikin abubuwan da zai hana mutum yin nasara, zai sa mutum ya quitting ko zai sa ka yin nasara a wannan kasuwancin. It will take you out of the business, right? So ku fahimci wannan abubuwan. So duk wannan abubuwan sai suka ce kuma abu na ƙarshe shine me? Emotionally attachment. Me yake da emotional attachment? Shine me? Kaga jin irin ba daɗi a ranka, ka sama ranka kamar irin mutum ya cewa ba zan yi kasuwanci na, ka ji wani hai, ka ji kawai gaba ɗaya anya ko zan iya cewa da kasuwanci nan, wani ya ce ma I'm not interested, ba na ra'ayin wannan kasuwanci, ka nuna wannan kasuwanci, ka ji wani ba daɗi a ranka. Sa emotion ɗinka, In kana yawan jin wannan abu a ranka, zai sa kai quitting. Tun yau da zarar wani ya ce ma "Not interested," ka ji wani ba daɗi, kana yawan jin irin wannan abu ba ranka ba daɗi a ranka cewa wani ya ce ba zai kasuwanci nan ba, kana sa to daga nan ka san me zai faru? Don guje ma kar ka daina jin ba daɗi a ranka, ka san me zai faru? Kai ce, "Kai, wannan hakura da wannan kasuwancin kawai, tunda da yanzu gashi na yawan jin ba daɗi a raina, wannan bai yi ba," ji wani emotion. So daga nan kafin ka sani kai suka ce to in ka zo kai nasara fa, kai ya kamata ka cire wani emotion din a ranka. Ko mutum ya shiga ko bai join kasuwancin gaba, ba ruwanka. Kana ka dama ka shiga, ka gana ka gayi, ni na san nawa kasuwancin nan. In mutum ma ya biya kasuwancin shi, kana ƙoƙarin koya mai kasuwancin don yayi nasara, yake yi, kai yana ƙoƙarin. Ina so kuma wani abu ɗaya, right? So yanzu abu na gaba da nake so mu fahimta shine me zan yi a wannan kasuwancin domin yin nasara, ko me zan maka yana domin na yi nasara? Suka ce na farko abu ne kamata kai shine ce me? Be willing to accept the temporary loss of self-esteem from ignorant people. Ka sama ranka cewa fa mutane za su yi reject ɗinka. Ka sama ranka cewa ko da su yi reject ɗinka, wannan abun kar ka damu da shi. Kar ka sa, kamar yadda cewa kar ka sa wannan abun a ranka. Don na so kuma cewa wayannan mutane za su yi reject ɗinka kasuwanci ɗin nan, za su cewa ba za su yi wannan kasuwanci ba, ko za su dinga ma surutan banza kasuwancin nan. Ka san sai ce muku they are ignorant, ba su da ilimin kasuwanci ne. Inda ce suna da ilimin kasuwancin nan, babu ne za su yin kasuwancin nan. A koda shi na faɗa wa mutane, inda ce mutane sun fahimci wannan kasuwancin, inda ce za ka yi haƙuri ka gina kasuwancin nan, za ka kai matakin da duk wata yana biyan ka miliyan 1, wallahi ba zai babu da zai su yin kasuwanci. Inda sun taɓa cewa da gaske abin zai ba su, za su samu abin, babu da zai hana su yi. Ka kenan abin da zai sa ga mutum ya reject wannan kasuwanci saboda bai da ilimi akan kasuwanci, bai da ilimi akan abu, is ignorant, is ignorant. To haka kenan duk wanda ke da ignorance akan duk abin da yake so kana mai, ba yanda za a yi ka yi da shi shiga wannan kasuwanci because of his ignorance a kasuwanci. To suka ce remove your emotion. Kaka sai kana damu ka because it's a temporary. Na so kuma cewa wannan mutane suke rejecting ɗinka ba suka ce it's a temporary. Nan gaba ba suka ga cewa za ka sha mamaki wanda suke ta ma rejecting ɗinka kaza kaza kaza. In ka fara yin nasara kasuwanci, za ga su ne za su zo su join kasuwanci kuma. Ko za su suna celebrating ka, "Ah, wannan ai dan wana ne, ah, ai da maman mu da baban shi da kakansu uwa ɗaya uba ɗaya," saboda sun ga cewa ka fara yin nasara. Za ce ma is temporary. Za ga yanzu za ba sa ganin ka da komai, za ga masu rena ka. Oh, yanzu abin da kuma yake nan, har ma kuma suna kiran ka sunan leader ko suna kiran ka sunan ƙungiyar, right? Oh, Diamond Project, Diamond. Saboda me? They are ignorant akan wannan kasuwancin. Sa suka ce is temporary, amma ka fara yin nasara fa, wayannan mutanen da ba za su dawo, su za su koma suna celebrating ka kuma don su cewa me ka fara yin nasara. Sa ka ce ma is temporary. Kaka sa mutum cewa har abada ne. Sa wani mai da ce mun me ya ce result cancel insult. Ka fara yin nasara, wannan duk surutun da suke a kanka za su daina shi don sun cewa ka fara yin nasara, right? Abu na gaba suka ce me? Get rid of any emotion to some people that say no. Ka daina sa ranka duk wanda ce ma no, ba zan yi kasuwanci ba, a'a, ba na buƙata, fear of rejection, because duk wanda zai ce ma a'a ba zan yi kasuwanci ba ko na, ka sa ranka ka dinga jin ba daɗi a ranka, a'a, suka ce get rid of it, ka cire wannan abu a ranka. Dole ce ma a'a, oho, in ya ce ma a'a ba zai ba, oh, bana ra'ayin wannan kasuwanci, bana sha'awan shi, shi kenan ka tafi can, ba zai hana ni ci gaba da kasuwanci ba, because suka ce, kaga suka ce fear is temporary but regret is forever. Kaga wannan tsoro da ke ranka cewa mutane za su ce ma a'a ko eh ba za su yi ba, suka ce is temporary, wani abu ne na wani ƙaramin lokaci, amma fa da na sani fa na har abada ne. Kaga in kake yin kasuwanci nan kake yi saboda abu ne suka fada ma, nan gaba fa akwai wanda ga sun yi nasara wannan kasuwanci, za su kana da kana cizon yasa, ha, wannan fa tare da shi muka fara wannan kasuwanci fa, yanzu kalle shi gashi yayi nasara, ni na kasa yin haƙuri na bar kasuwanci saboda abin da suka fada mun, saboda abin da wani fada mun, ka kasa yin haƙuri ka bar kasuwanci. Za su bace kaga surutan mutane babu zai hana mutane yin surutu akan ka ko duk abin da ka sana ko me za ka yi a rayuwanka. Na suka fahimci wani abu, right? Suka ce kuma kaga abu na gaba suka ce decide to become a network marketing professional. Ka sani cewa fa ka samu cewa daga yau ina son koyi kasuwanci nan har na fahimci kasuwancin nan. Don za ka da yasa mutane suke shan wahala wannan kasuwanci da me ba su da ilimin kasuwanci, ba su fahimci kasuwanci ba, zama professional ba a kasuwanci. Duk abin da ka sani a rayuwanka, dole ka buƙata ka zama gwani a cikin wannan abun. Don ba zama gwani a cikin wannan abun ba fa, bayan za ka samu abin da ke buƙata. Yau kowane irin sana'a ke, ko da makaniki ne, in ba ka zama gwani a ciki ba, ba wanda zai kawo maka mota ka gyara mai. Ko da ɗinki kake yi, in ba zama gwani a ciki ba, ba wanda zai kawo maka kayan shi ka ɗinka mai. To ka sa yes, wai za su kawo fa, amma ba za su samu wannan customer ke buƙata. Ka kenan ka buƙata ka zama gwani a wannan ba, sai ka samu cewa a wannan kasuwanci son zama gwani, zama professional, da fahimci kasuwancin sosai.
Ba daga haka din za ka yi nasara wannan kasuwancin, right? Abu na gaba suka ce me? To grow your income in network marketing, grow yourself. A wannan kasuwancin fa, ka zo ka samu kuɗaɗe sosai a wannan kasuwancin, grow yourself. Ake da grow yourself shine ka nemi ilimin kasuwancin nan, ka suka fahimci kasuwancin nan, ka duk wani ilimin kasan da ake buƙata na wannan kasuwancin, ka dinga tambayar mentors, ka dinga musu tambayoyi, kana musu tambayoyi don su ƙara fahimtar da kai ya kasuwancin yake. Kuma ka dinga neman training, ka dinga tambayar su training da ya kamata ka dinga bibiya, kana kallo, kana fahimtar yadda zaka gina kasuwancin ka sosai. Daga nan zaka kana yin nasara wannan kasuwancin, right? Abu na biyu kuma suka ce mai kasance kana da mai manufa ko burin da kake so ka cimma a wannan kasuwanci. Ba wai kawai ka fara kasuwanci kawai kana kasuwanci, oh, da inda zan je kawai, a'a, kasance kana da goal inda kake son ka je. Oh, ina son nan da shekara 2 mai zuwa wannan kasuwancin a ce na kai wannan matakin a rayuwana, a ce na fara taimaka ma kaza, oh, na kai matakin na fara zama miliyoniya, na fara raise wasu millionaires. Kai, a ce kana da wannan goal din. Sai abu na ƙarshen ki son ka fahimta a rayuwarka wannan kasuwanci, no matter duk abin da zai faru, never never quit. Kar ka kuskura a ce yau kai quitting ka bar wannan kasuwanci. Kana suka fahimci kasuwanci, kana suka gina kasuwancin nan. Daga za ka biya ma abin nan sun za su faɗa fa, ba za su taɓa zuwa ko ina a rayuwanka ba, right? So kafin karasa wannan trend, zan dan karasa da wani labari. Zan ce kamar wannan, zan ce kamar labari ne ko hoto mai magana da taɓa kallo. Mata da miji ne suka zan don na son fahimci wani abu don an fahimci akan mutane. Inda kace zaka bi ma surutan mutane ko wasu abubuwa kan mutane, ba za ka yi nasara ba. Mata ne da miji za su fita, za su je anguwa. Za su je anguwa din da jakinsu. Sai mijin ya ɗora matan a kan jaki, shi na bin matan a baya. Suna wuce wani layi, sai ya face, "Oh, kalli wannan mutum, shi gashi nan ɗaɗi mata kawai, shi gashi mai mata ya ɗora mata akan jaki na bin ta baya a ƙasa. Kawai wannan mutum soko ne fa." To saboda wannan magana da mutane, surutan da mutane suka yi fa, sai ya sauke matan a jakin, sai shi hau jakin, sai matan ta kuma bin shi a baya. Suna zuwa wani layin ma ce, "Oh, kaga wannan mugun, yanzu kalli shi ba mugunta ba, matan shi fa na bin shi a baya, shi na tafiya, shi yana kan jaki, shi ita tana tafiya." Saboda wannan magana da suka fara fa, sai su ya sa matan shi da shi da matan suka hau jakin tare. Ta ce, "Oh, kaga mugaye, kalle mutane biyu akan wannan ƙaramin jakin." Saboda wannan magana fa, sai ya sauka a jakin, ita matan ta sauka, suka kuma suna bin jakin a baya. Suna zuwa wani layi suka ce, "Oh, lala, kalle na mutane suna da jaki amma kuma suna bin shi a baya, suna tafiya kafa. Wannan mutane fa wawaye." Ka kenan duk abin da za ka yi ma mutum za ka iya mai ba. In ka ce fa ka zo ka yi abin ne don ka burge wani, dole dole sai ya kasuwanci, ba za ka iya mai ba. Ko kowane irin misali fa, ka duba fa, Ubangiji fa da ya halicce mu fa, Ubangiji ya halicce mu, dan adam ya ce ma Ubangijin bai iya mai ba. A yi zafi ya ce an yi zafi, a yi sanyi ya ce an yi sanyi. Za ga dan adam ne fa Allah zai ya halicce shi, ko ba ga wani da Allah ya halicce shi ba baki, amma ce a shi bai dafa da aka yi shi baki fa, yana so ya rina fatan shi kuma fari. To kenan in dai wannan mutum ne kace kana son kai dole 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 dole, kai kana son sai yayi daidai, ba za ka iya ba. Kai iya ba za ka kawai kai iya na ƙoƙarin ka nuna musu kasuwanci, duk wanda ya ga dama yayi, duk wanda ya ga dama ba zai ba, ka cewa kai iya na ƙoƙarin. To haka suka ce remove yourself, that's the fourth one. Na farko ya ce me? Self esteem is temporary, is temporary, right? So a koda yaushe kasance mai nasuwa, mai fahimta, mai bibiyan mentors ɗinka, mai neman karin bayani a wurin mentors ɗinka su kara coaching ɗinka domin mai yin nasara wannan kasuwancin. Da haka ne za ka cewa mai kana yin nasara, da wannan haka za ka cewa ka fara yin nasara sosai a kasuwancin nan. So wannan muku bayani kaɗan ce wannan, kaga wannan abubuwa guda da fara lissafa farko ɗin nan, abubuwan da in dai fa za ka biye musu, to za ka yi nasara a kasuwancin nan ba. Wannan abubuwa guda na lissafo: number one, deception, yaudara kenan ko? Number two, rejection, ƙalubale. Number three, na ce dream stealers, bin magana mutane ba su ma san me suke ba ko ba su fahimci ma me kasuwancin nan ba, ka dinga bin shawaransu, zai hana kai nasara. Sai number four, attrition, wanda zaka sun zo kun fara kasuwanci da su, wataƙila su ma sun je don motsa da ke kawo attrition. Zaka mutum ya fara kasuwancin fa, yayi ra'ayin kasuwanci har ya biya kuɗin shi, da ya fita waje sai ya je fara yin surutan mutane ko rejection ya zo mai, daga nan sai ce ba zai kasuwancin ba kuma. Daga nan kaga ya quitting, right? So ka kenan ka ƙoƙari wannan abubuwa uku ne ka fahimce su, ka doke su a matsayin abokanka. Oh, kai ka da yanda inda kana da amini sosai, ko me zai ma ba zai sa ku rabu ba, sai da ku yi fada ku kuma ku shirya ku ci gaba da tafiyan ku, right? So ka fahimci wannan abubuwan sosai, insha Allah kuma kai amfani da shi, ko da ya faru da you still overcome it. Za ka cewa duk lokacin wannan abubuwan suka faru da kai, ko ka dinga reaching up to your mentor. Don kana reaching up to your mentor, daga nan zaka faɗa ma abubuwan da su za ka yi don kai nasara, su ma abubuwan da lokacin da wannan abin ya faru su ma me suka yi da yasa suka yi nasara. Daga nan za ka You are moving ahead, right? So ina ganin za mu tsaya, insha Allah za mu haɗa wannan training na gaba kuma. Bisalam.